Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraro, barkamu da wannan lokacin, barkaku da sake kasance da mu akan wannan tashar ta telebijin Canal 3 Niger. Lokacin gabatar muku da shirin namu na Waiwaye Adon Tafiya da kan zo muku a dukkan sati a irin wannan lokacin. Amma kuma kafin mu shiga shirin, muna neman afuwa a gare ku saboda kusan sati 2 zuwa 3 ba ku ga wannan shirin saboda waɗansu dalilai. Malam Sumaila, barka da wannan lokaci. Da fatan ana lafiya ko? To madalla. Ita Malam Sumaila, za mu shiga cikin shirin namu gadan-gadan. A kwanakin nan dai abin da yake ɗaukar hankali shine babban taro na ƙasa da za a gudanar daga 15 zuwa 19 ga wannan watan da muke ciki na Fabrairu, wanda an jima da 'yan ƙasa ke kiraye-kirayen ganin cewa an yi wannan taron da a san inda alƙiblar wannan ƙasa ta dosa, musamman akan abin da shafi tafiya na mulki na riƙon ƙwarya. To kafin shiga wannan taron dai maganganu na ta yawo, waɗansu na cewa su ba za su hallara ba, waɗansu kuma sun ba da haɗin kai a tafi wannan taron. A matsayinka na mai yin fashin baƙi akan al'amuran yau da kullum, ya kake kallon wannan taron da za a gudanar da kuma yanayin da aka shiga kafin shiga taron?
To alhamdulillah, muna ma Allah godiya, muna kuma isar da godiyarmu zuwa ga 'yan uwa masu kallonmu da sauraronmu da kuma gidan radio da tele na Canal 3. To, shi wannan al'amari na taron ƙasa, a wani lokaci munan shi ƙasar ra'ayi kana faɗi, wani yana faɗin nashi. Mu akwai lokacin da ma muka ce bai ma da amfani a yi.
Yin shi.
Yin shi. Muka ce matsalolin ƙasar nan a bayyane suke, kuma hanyoyin gyaran su su ne ya kamata a nema. Amma kuma ba a iya neman su a rubuce sai akwai niyya da kuma mutanen da lalle lalle da gaske suke suna iya kamawa a gyara matsalolin ƙasar nan. Saboda ita ƙasar nan bata da matsala ko ta komi. Misali in ka ɗauka, mu ne matsalar ƙasa, mu al'ummar ƙasa. Mu ne matsalar ƙasar nan. Wato shi wannan taro, daga da aka bayyana waɗanda za su shigi wannan taro da sunayensu da sauransu, akwai ƙorafe-ƙorafe da dama wanda mutane suke ta yi cikin réseaux sociaux, wasu kuma ma suna yin kira haka su tambaye mu da sauransu. Shi dai taro ne aka ce wanda za a yi na cewar makomar ƙasa da kuma su kansu makomar sojojin da wa'adin da ya kamata su yi su tahi ko? Nike tsammanin haka ne suke ni. To, in aka ce makomar ƙasa, har an sa wakilai wanda za su kalli wannan abu. Ni a tunanina da lissafina abin da ya rage sai mu sa ido mu ga menene za su yi. Abin da za su yi ya yi daidai da ƙasai, yana ma ƙasar kyau. Wannan shine babban abin da ya kamata a sa a gaba a kalla. Sannan akwai wasu abubuwa wanda suke zuwa suna zuwa a cikin ƙasar nan wanda kar mu mance da su. In ma suwa za a sa, in ma wani irin tsari za a yi, in dai yin shi ne za a yi a rubuce ba masu aikatawa fa, wato an tahi ne ba a komo ba. Duka zancen ba rubuta abu mai kyau ba ne ba, ba kuma suwa ya kamata a sa ba ne, a'a. Suwa suka yarda tukun ƙasa tana da matsala. In sun yarda tana da matsala, wacce manufa gare su, wacce niyya ke akwai wadda za a yi nemi yadda za a wadda ƙasar nan daga matsala. Wannan shine yau babban abin da ya kamata a sa a gaba. Sannan su waɗanda aka sa ɗin, abin da za su yi, ai dole za mu ji kuma za mu saurara ko? Ƙasa za su sa a gaba ko ko za su yi wani abu saɓanin haka nan. Saboda a yanzu babu wani mai imani, mai hankali da lissahi yau da zai yi fatan cewar ƙasar nan ta zamna a cikin yanayin da take, ko kuma a kawo wani abu saɓanin abin da zai kama al'umma sauƙi, Zakari. Saboda duk wani mai imani yau in ya huta daga cikin, ya huta ya shiga cikin sauran jihohi da karkara, in ya ga yadda yanayin da mutane suke ciki da irin halin da ake ciki fannin abin da ya shahi Tafiyar da rayuwa.
tafiyar da rayuwa.
To babu yadda za a yi fatan cewar zai zo ya kawo wani abu wanda zai kawo saɓanin yadda za a hudda wani mutane daga cikin wannan halin. Tunda maganar ƙasa aka ce ko, to kenan a huta daga zancen kaza da kaza, a sa ƙasa a gaba. Sannan su wanda za su yi wannan taro da su da sojojin, in har kyakkyawan niyya ce saboda ƙasa za a yi, to abin da za mu musu fata Allah sa su yi taro lahiya a ƙare lahiya. Amma fa in aka yi wani abu saɓanin halin da ƙasar nan take ciki, to ina ganin fa an buga a banza kuma an yi kuskure wanda zai wuya gyarawa.
An sha yin juyin mulki kuma kafin a dawo tafarkin dimokuraɗiyya akan kira makamancin irin wannan taron domin a tattauna matsalolin ƙasar da kuma lalubo hanyoyin ɗora ƙasar bisa turba. Ba a taɓa fuskantar cece-kuce da gutsiri tsoma ba a wancan lokacin kamar wanga lokacin da aka kira wannan taron.
Abin inda ya kasu ya kasu bambam. To amma kuma ba mu san ba su sojin wani irin tsari ne, tunda ai an ce an yi irin wannan a baya ko? To wanda aka yi a bayan ma, Zakari, an zamna, an tantauna, an yi nazarin yadda za a fito daga ƙasai. To a ƙarshe me ya biyo baya? Ni fa na san ba a iya kwashe mutanen Nijar fa a sake waɗansu ko? Mu ne dai. Duka abin da za a je a zo, duk abin da za a tantamna a kan shi, in ma da suwa za a tantamna Zakari, ya danganta da cewar waɗanda za su tahiyar da abin. In ma suwa aka kawo, in ma suwa suka yi rubutu, in wa suka yi tsarin, ya danganta da su wane ne ya kamata su ja yadda ƙasar za ta tahi. Misali, in duk taron da za a yi ba, ba a taɓa taro ba a ƙasar nan irin na Conférence Nationale ba, wanda aka ɗauki tsawon wata 3 a ƙasar nan. Duk wani mai rubuta wani abu, duk wani wanda yake da lissafi, duk wani wanda ya san wani abu an tattara shi a wannan wurin. Aka yi wata 3 ko? Yo da aka huto daga conférence ɗin, da aka yi wu aka tahi, ba siyasa aka tahi ba. Yo ai he aka mance me aka shirya a wurin taron. Ko mi ma sa aka yi taron. Ka gani? To duk wani yana daga cikin ya kamata mu 'yan ƙasar kan mu mance da irin wani abubuwan. Fatan da za mu yi, Zakari, mu yi fatan cewar Allah Ubangiji ya sa daga wannan karan a Nijar ba a sake wani zama da sauran da zancen a sake wani tsarin ƙasa. Ya zamanto daga wannan karan Nijar ta tsaye da asara. Tunda asara ce, asara ce Zakari, asara ce muke ta yi kullum, sai mun zabura mun tahi, mun tahi, sai mu koma baya. Sai a zo kuma cewa a sake sabo wata tahiya. Kuma an aka ƙare abin halo sai ga tahiyar sai ka ji ana cewa ma kwamma waccan. Duk haka nan ne ake yi. Ba ga sanan ba yanzu ana mangarin matattun shugabanni. Wasu su liƙa hoton Bare, wasu su liƙa na Tanja da sauransu. Shekaran jiya aka yi ƙungiya wata tuna da Tanja baya duniya. To haka za mu ci gaba da yi kullum, sai mu riƙa cewa kwamma jiya da yau. Wannan ba tsari ba ne. Dole na gaya maka lokaci ya yi na mu kalli ƙasa, mu sa ƙasa a gaba. Sannan da su soji da wanda za su yi taro su yi hattara, su yi hattara. Hattara wanda za su yi, abin da za su kalla, mun yi conférence, an yi démocratie, yanzu ana maganar révolution. In abun ya lalace to kuma me kuma za mu yi nan gaba? Su da wani abun guda uku ne. Biyu, wannan na uku ya kamata a ce daga shi mun huta daga cikin duk wasu abubuwa. Saboda menene? Duniya ta samu ido. Duniya ta samu mu ido, mun huto mun nuna cewa a Horanshi ce ta hana mu ci gaba. Horanshi ce suke sata kayan mu kaza kaza, ko ba ka muka riƙa faɗi ba. Duniya ta samu mu ido kuma kusan kashi 2 bisa 3 an yarda da haka nan. To yanzu menene ya kamata mu gwada ma cewar duniya cewar a'a, Horanshi ce ta hana mu ci gaba, Horanshi ce take hana mu sakewa. Daga nan ne fa za a yi gane cewar abin da muke faɗi gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne. Idan muka yi wani abu wanda yake ya ka cikas a cikin ƙasar nan, ko kuma a'a, aka tahi aka mance da rayuwar al'umma da matsalolin da al'umma suke ciki da kuma matsaloli na zamani, Zakari. Ɗauki misali, Zakari, akwai matsala ta tattalin arziki wadda take bugun duniya. Me kuma daman ma mu tattalin arzikin namu menene? Ka gani? Sannan akwai maganar canjin yanayi. Canjin yanayin nan ɓanna ce ta ruwa wadda ta an yi ta a wannan damar da ta wuce. Ga wata damar da tana zawa. Wani mataki aka ɗauka? Duka yana daga cikin nazarin da ya kamata a yi. Amma an koma ake magana san kai ko kuma magana hayaniya, aka mai da ƙasa ƙauye ɗaya na cewar sai an yi abin da nake so ko kuma kai sai an maka abin da kake so. To.
Wallahi duniya za ta mu dariya, kuma zai zamanto cewar duk abin da muka faɗi cewar Horanshi ce take hana mu ci gaba ko kuma Horanshi ce take kawo matsala, to zancen zai komo bisa kanmu da cewar mu ne matsalar mu ba Horanshi ba. Daga nan ne za a gane gaskiya, kuma daga nan ne ya kamata a ce a'a, abin da muka faɗi haka ne, kuma ba mu yarda ba, ba za mu yarda ba. Mun huto da niyya wadda take za mu gwada, za mu hudda mara ɗakumiya, za mu nuna duniya cewar abin da muke faɗi gaskiya ne. Daga nan ne.
Kafin zuwa wannan taron, magana ce ake ta haɗin kan 'yan ƙasa. Tun lokacin da aka yi juyin mulki, alamu sun nuna a ƙarar cewa an samu haɗin kan dukkanin 'yan ƙasar ta Nijar. Yanzu wannan matakin da aka ɗauko na shirya wannan taron shine ana buƙatar gudunmawar kowane ɗan ƙasa. Amma idan ka lura a cikin shafukan sada zumunta, za ka ga waɗansu suna ikirarin wane ne kamata ya je, wane bai kamata ya je ba. Shin waɗannan maganganun sun dace a yanzu?
Yo, ai shi yasa nace maka in muka tsaya bisa wannan, wane ya kamata ya je ko kuma wane bai je ba, wane bai je ba, mun koma maganan mutane duka wasu waye za duka mutum ne za ta tara wurin taron ba su wuce mutum 500 ko 600 ba. Yau mu 'yan ƙasa mu mutum miliyan nawa ne?
Bakwai har da wani abu.
Mun kai miliyan 27 ko? Yau daga Cikin miliyan 27, kusan miliyan 20 rayuwarsa a ya take?
27.
Yau shi kenan taron mutum 700 ko mutum 600 sai ya zamana a'a, wane bai je ba, wane ya je, don me wane zai je? Sai ya yi rayuwar sama da mutum miliyan 20 sakari. In mutum ɗaya tak za a kawo wurin ɗakin taron, wani ra'ayina ne ke waɗi. Abin da za mu sama ido wannan mutumin ɗaya tak, a'a, abin da za ka tsarawa ka yi hankali. Idan ka tsara banza da wohi, ba za mu yarda ba. Idan ka tsara wani abu wanda ka mance al'amarin ƙasar nan, to kanka ka tsara mawa. Idan kuma a'a, aka ƙare tsarin kuma, to kuma suwaye za a damƙa ma ƙasar wanda za su tafi da ƙasar ya kasance wannan tsarin wanda muka yarda da shi ya za a yi? Tun da tsarin za a huɗu, in ma mutum dubu nawa, in ma suwa aka kawo, in ma ɗiyan suwa aka tattaro aka kawo, muddin suka yi wani abu saɓanin yanayin ƙasarmu ko kuma suka hudo wani abu saɓanin halin da muke ciki, zancen yarda da shi bai taso ba, ba za mu yarda ba. Wannan a ƙa'ida ne, ba za mu yarda ba. Mutum 600 ba su haɗuwa su zuba mutum miliyan 20 da wani abu cikin kwando ko kuma su zuba su cikin rami. Wannan ba za mu yarda da haka ba, ba za mu yarda da wannan ba. Amma in hal abin za a yi su saboda ƙasa, saboda halin da ƙasar mu take ciki, saboda halin da al'ummar mu take ciki, na cewar a gudu tare a tsira tare, to wannan shikenan, walillahi alhamdu, fatan mu a yi taro lahiya a ƙare lahiya. Amma idan aka yi wani abu saɓanin haka, ko kuma aka yi wani abu wanda yake a'a, komowa za a sake wata tarzoma a cikin ƙasar nan wadda take an sha yin ta bata an hwana mu komi, asara ce muke. Ka duba lokacin mun riganyi bare, ka duba irin ta'adin da aka riƙa yi, bilmort, zanga-zanga, ba irin jarabar da ba a yi ba a cikin al'amarin ƙasar nan. A ƙarshe muka durƙushe, ƙasar ta koma dai ga ta nan. Yau kuma mu kullum zuwa za mu yi muna aihuwa, rana ta kashe tana kashewa. Lokaci ya na mu mance kanmu mu kalli bayan mu, kuma lokaci ya na kan mu mance daga ina muka taso, to yanzu ina ya kamata mu tahi. Idan aka mance wannan, ko kuma shi wannan taro a cikin wannan zancen bai kawo wannan tsarin ba, to shikenan sun tattara a wohi kuma za su watse a wohi, ba za mu yarda ba. A maido hankali bisa kan ƙasa, me ya kamata a ma ƙasa, me muhimmancin abin da ya kamata, wani hali ƙasar mu take ciki. Idan aka ƙare tsarin, suwa za a damƙa yadda za a tafiyar da al'amuran, to a shirye muke mu mu dahwa musu mu tahiyar da ƙasar nan za ta fita daga cikin halin da muke ciki yau da abin da muke ji da abin da muke gani. Amma muka komo zance na yau ina zuwa yau, shi kenan a tare mutum 600 duka Nijar za a kawo ɗaya kenan. Sannan mutum 600 in suka tattaru kwana 4 ne za su yi. A kwana 4 me za su yi? A gaisuwa ma kwanan su riƙa gaisa ma kwanan sai kare haka nan. Duka ba taron al'umma ba ne ba. Mene ne za a yi? Me za a hudo? A matsayin mu na 'yan ƙasa mun sa ido muna jira. Kaji mu, ni wannan ra'ayina ne, kuma duk wani wanda ya kusance ni da magana, abin da nake gaya mai mu ta fatan a yi taro lahiya a ƙare lahiya, sai a hudo me sakamakon taron, me ya aihuwa.
Kuma abin da ya aifa mai kyau ne, yo kuma suwa kuma za su tare shi, tunda su soja ai tahiya za su yi.
Magana ce ta Magana ce ta magance matsalolin da wannan ta fuskanta tun fitowa daga taron ƙasa da babban taron ƙasa da Conférence Nationale.
Su tahiya za su yi.
A nan kuma ana zancen kwanaki 4 domin tattauna da kuma hiddo da shawarwari na ɗora ƙasa kan turba. Abinda waɗansu suke ganin kwanakin 4 sun yi wa wannan taron kaɗan ne tattauna akan waɗannan matsalolin.
Yo kuma na ce maka mu a ra'ayin mu ca muka yi ma kala taron. Ni ina mai goyon bayan kala yi bai da wani amfani, bai da amfani ko sagon ɗaya ne bai da amfani. Matsalolin ƙasar nan duka shiga baki ɗaya a hili take. Na farko, 'yan takardarmu intellectual ake ce musu ko, daga cikin kashi 100 kashi 60 ba magana ƙasa suke ba, magana kansa suke kurin ɗiyansu matansu. Ina aka sa wannan zancen? Wani mataki su sun sake tunani su wannan 'yan takardar tamu? Saboda in ka duba matsalar ƙasarmu, daga cikin kashi 100 kashi 40 'yan takarda ne, intellectual ne, 'yan takardar mu su ne suke dirmiye ƙasar cikin wani halin. Su suke conference ba su ne suke conference ko ba su ne suke conference? Abinda suka karanta mu da abinda suka gwada za a yi, wani ne aka yi? Ga inda zance yake, yaya za a yi da mafi yawa 'yan takardar mu waɗanda su ba ƙasar bacci a gabansu, me za su samu? Ba kuɗi ba ake zuba cikin wani projet ko kuma a yi budget na wani noma ko kiwo, su cinye kuɗin a seminar kuɗin, su riƙa zuwa suna seminar, ana wani mission, su kwashe kuɗin, ko ba kana mani suke yo wanda suke wani abu daga wace ƙasa kasu 'yan ƙasan mu ne ma ko? To wannan shi ma wannan zancen shi kuma ya za a yi da shi? Aska mutane sun sake tunani duka zancen mu Niger, me ake cewa mentality suke ce mai komi, to shine za mu sake mu duka. In suwa aka tattara, muddin ba mu sake tunani ba da lissahi muka kawo san ƙasa a gaba, in wasu za a tara, in kwana nawa za a yi, wallahi tallahi ba abin da za a yi, shiga ne za a yi a hoto kurin a watse shi kenan. Zance inda yake Nijar, matsalar Nijar, na gaya ma mu ne matsalar Nijar. Mu gyara, mu sake tunani, mu sake son ƙasanmu, ko mu tuna da cewa abubuwan da muka faɗi na cewar a'a wasu ne suka hana mu ci gaba, to babu wasu sauran mu ko, to wanzu wacce hanya muka huduwar za mu ci gaba din? Shine matsalolin Nijar, ba wani tara mutane ba. In suwa aka tattara, in babu wannan tsarin, to an tattari ne an tashi an taikul. Tunda irin wannan taron an sha yin shi ba wasan ya kashi. Ka duba ka gani tsarin ƙasar mu, ka ɗauko kundin tsarin ƙasar mu ka kalla. A ƙa'idodin da aka rubuta babu wata ƙasa a duniya a cikin Afirka wadda za ka zo banda tamu. Yo kuma aikata shi ne matsala. Ba rubuta abubuwa masu muhimmanci ba, aikata shi ne matsala. Zakari, in wa za a kawo, in dai babu mutane tsayu wanda lalle ƙasar ce a gabansu, sun yarda cewa in Nijar ta shiga matsala mun shiga matsala, in Nijar ta ci gaba mun ci gaba, in dai babu masu wannan tunanin, in suwa za a tattara, an tattara su ne kurin.
Sai mu dawo bisa kan fitowar da waɗansu daga cikin mambobin gwamnati ke yi a kwanakin nan a kuma ce RTN, watan ministoci kenan, kowanne na zuwa na ba da raskwana irin ayyukan da ya gudanar akan ma'aikatar da aka bashi. Ya kaga wannan tsarin da aka bullo da shi?
To, shi waɗin aiki daban, aiki daban. Ko magana shekara ce suka yi, ko kuma magana sun shekara ɗaya rabi, shine ai zancen. In magana shekara ce, sun wuce shekara. Bara sun yi ko an yi bara? Bana ba su yi da shekara ba suka fito suna wannan magana. Yaya maganganun da suke faɗi, matsalolin da ke akwai ya aikin yawa.
Matsalolin da suka iska.
Matsaloli wanda ke akwai ya aikin yawa. Kuma duka aikin da ake faɗi, duka da tsarin da suke ta faɗi, da duka abubuwan da suke faɗi, na saurari waɗansu, ban saurari waɗansu ba. Wasu ayyukan ba a yi ba ne za a yi. Ko? To amma matsala wadda aka samu halau, su ma da suka ƙare sai wasu suka warta masu tunanin su kare su don su samu wani abu. Sai suka yi ta musu kiɗi fa kamar ma an canza Nijar ɗin. Yo, ka samu mukami kama ƙasar ka aiki ba wani ƙoƙari ba ne, kanka ne kama. Suna ji a ƙasashen da ƙasa suke so idan aka baka mukami in aka samu kuskure marabus kake ka bari ko? Yo kuma munan haka ake. Wannan zance da suka yi su mai tattara su mai da shi kawai ɗaya. Sakamako na wucin gadi Mutane sun san kwana nawa aka yi, wata nawa aka yi. Sakamako al'umma ce, yana hannun al'umma. Al'umma su ne alƙalai na aikin da aka yi, ko an yi ko ba a yi ba. Ba mutum ba kawai dan kana da mukami ko ka kare mukamin ka zo ka riƙa zancen za ka yi kaza, za ka yi kaza ko kuma ka yi kaza. Wannan nake ganin a ƙasashe na duniya ai ba mutum bai ke waɗi, al'umma suke waɗi. Tunda kowane minister ai akwai al'ummar da yake tayar da ta ko. In ka ɗauki ministan kiwon lahiya, maganan marasa lahiya ce da likitoci. In ka ɗauki ministan kiwo, maganan makiyaya ce da su da busashensu. In ka ɗauki ministan noma, maganan manoma ne da shi da su ko. Yau kuma shi kenan sai a je wurinsu. Su ne za su haɗu me aka yi, ba mutumin da yake tahiya da al'amur. Musamman mu nan Nijar da ya zamanto in ka samu mukami baka so a hudda ka, kuma in ma suwa za su lalace a ƙarƙashin ka baka damu ba. Ƙasashen duniya wanda ƙasarsu suke so, ƙasar suka sa a gaba, idan aka baka mukami aka samu cikas, marabus kake saboda kawai wannan cikas ya shahi al'umma. Ni tunani na kenan. Sun yi walillahi hamdu, haka nan ne ba haka nan ba ne. Alƙalai talakawa waɗanda aka mallaka musu dukiyarsu da tafiyar da al'amuransu a hannunsu su ne za su ba da sakamako. Kowa a je a gani ɓangaren da ya a tambaye talaka, ministan noma a je a tambaye manoman, in kuma makiyaya a tattaro su mi wani hali ake ciki. Shine zance, ba ina ministan kiwo ba ko na noma in zo in rinka cewa na yi mi, na yi mi, a je a tambaye manoma kurin.
Ba gwaninta ba ce kenan.
A je a tambaye manoma, su za su ba da sakamako abin da na musu. Shine magana.
Bari mu tsallaka ƙasashen Afirka. A cikin makon nan Ƙungiyar Tarayyar Afirka, Union African, za su gudanar da taron su a cibiyarta da ke can Addis Ababa, wanda kuma yake ganin muhimman batutuwan da za su tattauna shine yaƙe-yaƙen da ake fuskanta a wasu ƙasashe na Afirka, musamman aka ɗauka Congo da kuma Rwanda, maƙwabtan juna da suke faɗa da juna. Ko da yake ita Congo ana zargi, ba ma zargi ba ne, ƙarara har Majalisar Ɗinkin Duniya sun fito sun bayyana cewa Rwanda ita ce ke dafawa wato ƙungiyar 'yan tawaye ta M23 take kai hare-hare a cikin ƙasar ta Congo. Sannan kuma za su taɓo zancen yaƙe-yaƙen da ake yi a Sudan. Su ma wato janarori guda biyu ne da ba su fahimta juna ba suke yaƙar juna. Ya kake ganin wannan taron na Ƙungiyar Tarayyar Afirka za ta kawo wani sauyi ga ci gaban ƙasashen na Afirka, diba da irin rudanin da aka shiga a shekarun baya-bayan nan, kuma ana ganin ita ƙungiyar babu abin da take tsinanawa?
Batta kawo komi.
Zaman kawai ne za a yi a wace.
Aikin banza ne. Ai ba magana zaman ba ne, ba wannan yaƙin ba ne tattara su. Magana wa'adi ne ya ƙare na mai jagorancin ta a yanzu ne.
Wato Musa Faki Muhammad.
Wa'adin shi ne ya ƙare dan kasu ce za su tattari su zaɓi shugaba suka kawo wannan zancen. Tun yaushe ake yaƙi na Sudan? Shekara nawa ake yaƙi na Sudan? Dan me sai yanzu? Magana za a sake mata shugaba ne. Ka guji kuma a wannan zaman taron za su sake shugaban. Ka lura? Maganar canjin shugabanci ne shine ƙarfin abin da ya tara suka kawo wannan zancen na matsalolin wannan. Kumya ce za a yi ta ji ƙasashenmu na Afirka. Kumya ce, kumya ce kurin tabarmar kumya ce suka tattaru za su naɗe. Banza ne, shirme ne, ba gaskiya ba ne.
Hakan na nufin duka waɗansu ƙungiyoyi da aka kafa da sunan ƙasashen na Afirka ba abin da suke taɓa.
Ba sa yi, ba sa yi. In ma za a yin ƙasashen in sun kai, ma ana magana ƙasa 52 ko? Ba su wuce ƙasa biyu ko uku ba za a samu wanda da gaske suke haka nan ne. Wanda in ka zabura za ka yi wani abu a cikin ƙasashen namu, za a jayo wata ƙasa ta maida ka bauta in ka ce baka yin bauta. Akwai shekarar za su yi wannan taron. Isra'ila ta turo mace wai a sa ta kallo, ta shigo ɗakin taron ta zamna. Kaf shugaban na Afirka banda Algeria ba wanda ya mata magana. Algeria kaɗai ta ce mata ta tashi ta fita ta ba mutane wuri. Me ya kata nan? Kallo suka yi, indan su da yanzu Isra'ila ma tana da fas a cikin wannan abun. Renin wayo ne. Wato wannan taro nasu sun je su canza shugaba wanda zai riƙe ƙungiya kurin. Shine suka kawo zancen yaƙin Rwanda da wani wane ne. Rwanda kowa ya san da hannun Rwanda ne ake so a ruguza Congo. Duka menene zancen ma'adinan Congo in ka kasa su kashi uku, Rwanda ce take sata sauran. Kamar yadda ka ga mu da Faranshin wani. Ita Rwanda ai ba wani tattalin arziki gare ta ba mai ƙarfi. Wannan ma'adinan na Congo su ne take ba 'yan tawaye makamai suna kwasan ma'adinan nan suna bata. Ita Congo, ita ƙasar, wannan wa sunan shi, wannan, ita wannan ƙasar Rwanda. Rwanda, Paul Kagame ba su da wani arziki wanda ya wuce arzikin ƙasar Congo.
Paul Kagame.
Amma abin da zai mamaki a ce ƙasar da ta san illar yaƙi kuma ta zo tana tallafa ma waɗansu ƙungiyoyi saboda a yaƙi wata ƙasa.
Gane ba.
Ai ita Rwanda yaƙi ta fuskanci yaƙin basasa.
Yaƙin basasa suka yi, kusan mutum 800,000 aka kashe. Akwai kawunan su yana nan a duk shekara suna buɗewa suna kallo. Yau ai a wurin su ya wuce. Junansu ne suka kashe, yau suka zo suka shirya sun mance wannan. Yau a yanzu yaƙin da ake yi, ai sojoji ne da makamai ake kama ma 'yan tawayen na cewa a san yadda za a yi. Shi gurin so yake wannan 'yan tawayen daga cikin su su ɗauki mulkin Congo. Kamar yadda aka yi a Libi da Turai suka yi suka wargaza Kaddafi, ai ka ƙasa sun ƙera ta zama ƙasa. Sun ɗora wani firaminista.
A tumɓuke Felix Tshisekedi.
Eh, shine tunanin shi, shi ma irin tsarin ne wanda Turawa suke. In ka ɗauka a Libi da aka rusa Kaddafi, ina gwamnati? Babu. Firaminista suka ɗora wanda suka san bai iyawa. Suke yake ba su mai da abin da suka ga dama, su yi abin da suka ga dama, kuma sun ƙera ai ƙasar ta koma ƙasa. Magana demokarasi suke, sun ce wannan ɗan kama karya ya riƙe mulki, an yi zaɓe a Libi. Yau in suka dama su gyara Libi, yau he su je su yi tsaye a yi zaɓen. Ai haka sun ƙera su yi zaɓen saboda suna kwasar dukiya a Libi. Tsarin kenan. Yau shi ma irin wannan tsarin ne yau Kagame yake so ya so yake sai ya ɗora shugaba cikin 'yan tawaye nan su ɗauki ƙasai. Makaman da yake ba su da kuɗaɗen da yake ba su na tawayen, in ka gane, ai kuɗi ne na ƙasa da makaman ƙasa. Saboda na hangen abin da zai samu a can don ya gina ƙasar shi. Irin tsarin Turai ne shi ma ya ɗauko ke karanta ma Kongo ɗin. Saboda ai kowa san duk duniya, ina ganin cikin duniya Afirka, kusan ma in ce ma duniya, arzikin ƙarƙashin ƙasa ina ganin Kongo in ba ta zo ba ta ɗaya, mu dai muna daga cikin ko mu muke bi mata. Haka ne ake tafiya. Duka arzikinsu ne ya ja musu na ƙarƙashin ƙasa su mutanen Congo. Shekara nawa ana wannan tawaye? Shekara nawa ana faɗa da ƙungiyar tawaye? Ya za a yi a yi wata ƙungiya a cikin daji ta yi ƙarfin ƙasa ko ta yi ƙarfin gwamnati? A wace ƙasa aka taɓa yi? Kuma a wani yanki suke? A yankin wannan Goma ɗin nan ne wurin arzikin na Congo ɗin. Saboda Congo yau, ai wani wakilin ta ya taɓa zuwa taron Majalisar Ɗinkin Duniya wani wanda aka hana mu mu yi magana. Ai ce musu ya zo da sunan wata ƙasa wadda yau a tarihinta ta fi kowa arzikin ƙarƙashin ƙasa, kuma al'ummata sun yi kowa wahala. Ai haka yake faɗi a taron Majalisar Ɗinkin Duniya. Yau wani mataki aka ɗauka? Babu wani mataki. Sulhu ɗaya ne za a yi kurin, dole wani yanki na arzikin Congo yake so shi Kagame ya zama na nashi ne tukun a bar yaƙin. Su 'yan tawayen ya so su shiga uku. Ai ba wani yo dukansu ma 'yan ƙabilun ina ne? 'Yan ƙasar duka rabin 'yan tawayen mutanen Rwanda ne. Da sojoji na Rwanda rabi dukansu su ne 'yan tawayen. Amma yaushe a daji wasu za su haɗa makamai su kaɗai su yi ƙarfin ƙasa? Ba su isa ba. Ba su isa ba. Makamansu sun yi ƙarfin tawaye, makamai ne na ƙasa da ƙasa a hannunsu. Kamar wannan sharri ne da ake na ta'addanci. Wannan mutanen da moto suke zuwa suna kashe mutane yau kusan shekara kusan fiye da 10 wani abu. Ana magana 'yan kishin addini sauransu, ƙarya ce, ƙasashen duniya ne. Ƙasashen duniya ne, amma babban baƙin ciki yau da ya zamana wata ƙasa ce ta Afirka take ba wasu 'yan Afirka makami suna kashe 'yan uwansu 'yan Afirka, kamar yadda ake yi a Sudan. 'Yan Sudan ne suka shiga soji, suka mance ma ɗiyan su wane ne su, yau suke kashe 'yan uwansu 'yan Sudan. Wannan shine abin baƙin ciki, shine ƙasashen mu na Afirka lokaci Allah ya ga dama halicce mu Afirka, mun gode, amma akwai baƙin ciki, akwai abin baƙin ciki a cikin al'amarin wannan. Wannan taro na ƙungiyar Afirka su yi su kasi shu, ba zancen wannan matsala ba ne ta kai su. Inda zancen wancan matsala ce ta kai su, ai tun tuni ba tun yau ba. Yaƙin Sudan yau fiye da mutum miliyan nawa aka kashe, miliyan nawa suka rasa wurin zaman su. Shi yaƙin na Congo an fi shekara 15 ana yaƙi a Congo. A yanzu ne ya yi tsanani suke so su tattaru don dai a ce suna yi. Taro ne za su yi, kowa hau jirgi ta shi, shugaba ne za su zaɓa wani sabo, wancan wa'adin shi ya ƙare, shi ne ƙarfin taron.
Bari mu karkare da halin da ake ciki a yankin Gabas ta Tsakiya, musamman a ɓangaren Palestine. Zuwan sabon shugaban ƙasar Amerika, wanda ana tunanin mutum ne wanda bai son yaƙi, ya sa kila rayukan al'ummar musulmi a ko'ina faɗin duniya ya sanyi. To amma kuma take-taken da aka je aka ga yana yi a 'yan kwanakin baya-bayan da kuma furucin da yake yi, wanda ma shi burinsa shine waton ya mallake yankin na Palestinawa, yana cewa sauran al'ummomin su koma Masar, saura su koma yankin Jordan da kuma Saudi Arabia saboda a gina wannan yankin.
Amma ya ba da wa'adin nan zuwa Asabar, idan ba a sako sauran rabin ragowar fursunoni na Isra'ila ba, to za a dawo yaƙi bayan an tsagaita wuta.
To, a nan wurin ba Trump ba ne, dama ya samu. Matsalar tana wurin Laraba.
Su ƙasashen.
Munahucci ne a nan cikin ƙasashen wannan Laraba, munahuccinsu ne tardo su zai ci su. Su ne matsalai. Ta kaka ku da Allah ya muku daraja, ya muku arziki a duniya, ku riƙa bin wani mushe can wurin yana juya ku. Trump ɗin me, America ɗin me? Wannan ƙasashen sun fi wancan ƙasashen tasiri a kowace irin ƙasa ta duniya. Su ne ba san ciwon kansu ba, kuma munahuccinsu ne ke cin su. Misali, sai ka tambaya me ya ka yaƙin Iran da Iraq? Shekara nawa aka yi ana yaƙi? Yau irin takunkumi da bala'in da ake ma Iran suna kallo ai. Me suka ce? Wato kaccansu ba wai Falasɗin yake nihi ba tukun. Idan ya kwashe mutanen Falasɗin aka zuba Amurka a nan, Amurkawa a nan. Duka wannan sarautun da ka gani sai ka ga Amurka ne suke tayar su. Wannan Makka kanta sai ka ga 'yan iska ne suke jagorancinta. Wannan ka bi a hankali, ba nan ba ne suke nihi kaɗai. Tahiya ta tahi. Ai ba Falasɗin kaɗai ba ne aka ma bala'i. Wannan bala'in da ita Isra'ila ta riƙa yi. Ka duba abin da ta riƙa ma, don me take bugon Liban? Kullum ca take wai ta je ta nasa bam a makamman 'yan Hezbollah. Manyan-manyan gidajensu ne da wuraren aikin sojinsu. Sannan haka suka yi asiri. Laraba nan suna kallo, me suka ce? Amurkan su suka sa Laraba suka mai da shugaban Siriya saniyar ware kurin. Aka zo tsakanin, aka zo aka suka nuna ma Saudiya Iran maƙiye su ce. Shekara nawa 'yan Iran ba su je aikin haji ba? Duka aikinsu ne. Kuma wannan aikin haji da aka je wannan shekarar da kaga mutane sun mutu, attentat ce. Su Saudiya sun san da wani attentat ɗin. Wani bala'i ne Amerika ta ɗarma shi a ƙarƙashin wannan wurin da ake wuce, ai attentat ce. Wanda ya wannan bam ɗin, wanda ya ma Indiya bam a wannan shekara ya tafi aikin haji, mutumin Iran ne. Shi ne suka so su kashe ai. Shi ne Turawa suka so su kashe, suka ɗarma wannan gas ɗin mai riƙe lumfashi. Ai ba wani rugumutsi ba ne, ƙarya ce. Attentat ce suka kai su kashe wannan ɗan Iran wanda yake yin bom ɗin nan atomic. Shi ma India, shi ma Pakistan, ya fito daga kaso ya je aikin haji, aka haɗa baki da Saudiya aka ɗarma wannan abun wanda lumfashin mutane riƙe. Ai mutanen, ai ba sa so a gudu image ɗin. Ba sa so su Turawa. Da sanin Saudiya aka yi. Sannan shi wannan yaron na Saudiya, ai tsari suka mai Turawan, aka ba shi mukamin da bai dace ba da shi, ya amsa ko. Yan uwan uban wasu ya ɗarme su, su gudu, wasu ya kashe su. Yomi zai iya cewa? Kurin su kuka da kansu, banda Falasɗin ma su ma sai sun rasa ƙasashensu. Munahucinsu ne kuma ya kaza nan.
Mun gode, Malam Sumaila Amadu. Nan za mu dasa aya a cikin wannan shirin da muka tattauna akan muhimman batutuwa da suka shafi ƙasar nan da waɗansu ƙasashen Afirka har ma zuwa yankin Larabawa. A madadinka bakon namu na mako, Malam Sumaila Amadu, da kuma abokan aikin da suka dafa muka gabatar. Sai kuma ku gobe da Allah kama insha Allah za mu sake da ɗauke da sabon shirin. Kafin nan mu kasance lafiya. Assalamu alaikum.